Yau gani a wulaƙance a hedkwatan mulkin babana, gani a ƙasƙance a kan idon almajiraina, gani a tozarce a idon mazan da suka san matsayi da mutuncina. Yau masu yi min hidima suke tsaye suna kallona a hannun maƙiyana, suna min abin da suka ga dama. Lallai wannan al'amari ya girmama a zuciyata. Sabran ya Aqilatu Bani Hashim. Kafin Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta shiga fadar gwamna Ibn Ziyad la'anatullahi alai, sai da ta tsaya ta gabatarwa da mutanen Kufa huɗuba wacce ta girgiza zukatansu, ta ruɗe tunaninsu, ta sa su kuka da dana sani da kaico. A wannan huɗuba Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta caccaki mutanen Kufa, ta bayyana su a matsayin maha'inta maciya amana. A wannan huɗuba Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta nuna ita wace ce a fagen zalaƙa, fasaha da balaga. Sannan da aka kai su Sayyida Zainab salamullahi alaiha fadar gwamna Ibn Ziyad la'anatullahi alai, sai Ibn Ziyad ya fito cikin ƙasaita ya zauna akan kujerarsa ta mulki, ya sa aka shigo da mata da yara da aka kamo. Da shigowar Sayyida Zainab salamullahi alaiha sai ta zauna ta dukar da kanta ƙasa. Sai gwamna Ibn Ziyad la'anatullahi alaihi ya ce, wace ce wancan wadda ta dukar da kai ƙasa? Fadawa suka ce masa Zainab ce ‘yar Ali ɗan Abi Talib. Sai ya fuskance ta ya ce, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kunyata ku, ya ƙaryata ku da addininku. Nan take Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta ce masa, fajiri, maƙaryaci, fasiki shine mai kunyata ba mu ba. Ibn Ziyad la'anatullahi alaihi ya ce, ya kika ga yadda Allah ya wulaƙanta ku da 'yan gidanku? Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta bashi amsa, ban ga komai ba sai alkhairi. Waɗannan wasu mutane ne da Allah ya rubuta musu mutuwa, sun koma ne zuwa ga makwancinsu, kuma da sannu Allah zai haɗa ka da su wuri guda ku hujjanci juna kan abin da ka yi musu a ranar alkiyama. Lokacin ne za mu ga waye zai kunyata. Tur da haihuwarka ya ɗan Marjana. Tana faɗin haka sai Ibn Ziyad ya fusata, ya zari abin duka zai je ya dake ta. Sai bafadansa Amr bin Hurais ya ce masa, ai mace ce 'yan labai, ba a la'akari da zancen mace. Nan ne Ibn Ziyad la'anatullahi alai ya dakata, ya kalle ta cikin fushi ya ce, oho dai, tunda Allah ya warkar min da zuciyata daga ɗagutancin Hussein da girman kai na iyalan gidanku. Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kalle shi ta ce, eh haka ne, tunda ka sha jini na, ka datsa yaɗona, ka cizge tushena, in wannan shine warakarka to haƙiƙa ka warke. Da Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam ya ga abin na Ibn Ziyad ya wuce gona da iri, sai ya miƙe ya daka wa Ibn Ziyad tsawa, ya ce masa, kai Ibn Ziyad, me yasa kake keta mutuncin gwaggona a gaban wanda ya santa da wanda bai santa ba? Sai Ibn Ziyad la'anatullahi alai ya waiga ya kalle shi ya ce, kai kuma waye? Sai Imam Zainal Abidin alaihi salam ya ce, ni ne Aliyu dan Husaini. Ibn Ziyad ya ce, ba an kashe Aliyu dan Husaini ba? Imam Zainal Abidin alaihi salam ya ce, ina da ɗan uwa mai suna Ali, shi ne mutanenka suka kashe da takubbansu. Ibn Ziyad ya ce, a'a, Allah ne dai ya kashe shi. Imam Zainal Abidin alaihi salam, a'a, Allah ne ke kashe rayuka a lokacin mutuwarsu da wacce bata mutu a lokacin barcinta ba. Sai Ibn Ziyad la'anatullahi alai ya ce, me yasa duk maganar da na faɗa sai ka yi min kulle a kanta, ka mayar min martani? Ya ku fadawa, ku kama shi ku je ku sare wuyansa. Sai fadawa suka yo ca za su kama shi. Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta rungume shi, ta fuskanci Ibn Ziyad la'anatullahi alaihi ta ce masa, kai Ibn Ziyad, jininmu da ka sheƙar ya ishe ka haka, na rantse da Allah ba zan rabu da shi ba sai dai ka kashe mu tare. Sai Ibn Ziyad la'anatullahi alaihi ya ce wa fadawansa, ku rabu da shi ya yi fama da abin da ya dame shi, ku wuce da su kurkuku ku rufe su. Ga waɗanda suke bibiyan tarihi sun san cewa mutanen birnin Kufa su ne wanda suka ci amanar Imam Hussein alaihi salam da zuri'arsa.
Sannan kuma ba lokacin da su Sayyida Zainab salamullahi alaiha suka dawo birnin Kufa, lokacin su Ibn Ziyad sun riga sun musu huɗuba akan cewa su Imam Hussein ba mutanen kirki bane. Sannan wasu suka rinjaya akan maganar su Ibn Ziyad ba, wasu kuma ba su rinjaya akan maganar ba. Shi yasa lokacin da Sayyida Zainab salamullahi alaiha suka zo birnin Kufa, wasu da dama suna kuka akan abin da aka aikata musu, sannan wasu suna jin daɗi. Wannan shine abin da ya faru da su Sayyida Zainab salamullahi alaiha bayan sun dawo birnin Kufa daga filin Karbala bayan an kashe Imam Hussein alaihi salam. Insha Allah za mu dakata a nan. Sannan kar ku manta ku biyo mu don ku ji yadda ta kasance da su Sayyida Zainab salamullahi alaiha daga Kufa a hanyar su ta zuwa Sham.